من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الداعي إلى طريق الهدى. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 31 ga watan uku, shekara 2016 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah ya amince mana mu ci gaba da tafsirin da muka saba tsakanin a kowace rana ta Alhamis a babban makarantarmu ta malaminmu Shak Malam Yahaya Bani Adam, Hayin Gada, Dutsin Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah ka ƙara mana taimako, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar Firdausi ta zama makoma a wurinmu. To idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna Suratu Zariyat, kuma daidai kan izif na ƙala fama khatbukumu ayyuhal mursalun. Bayan tarihi ya gabata na baƙin nan da suka zo da niyyar halakar da al'ummar Annabi Lutu waɗanda suka kafirce, suka biya ta wajen Annabi Ibrahima, wanda shine malamin shi, don su gaya mashi abin da yake faruwa, wanda har mai afkuwa ta afku, suka hallakar da al'umman nan na Annabi Lut waɗanda suka karyata da da'awa wadda Annabi Lut ya zo da ita. To a ƙarshen wannan kissa nan muka tsaya, nan zaka mata. Sai za mu tashi kan farkon tarihi na Annabi Musa alaihi salatu wasalam, bayan tarihin Annabi Lut ya ƙare. Ya ce yaya?
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Ya ce wa fi Musa, haka cikin lamarin Musa ma akwai abin lura, akwai ayoyi. Id arsalnahu, lokacin da muka aiko shi, ila Fir'auna, zuwa ga anne Fir'auna. Kuma Musa ya zo bi sultanin, da hujja, mubinin, wadda take bayyanan na hujja ba a ɓoye ba. To Fir'auna da jama'arsa sun yadda?
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Fatawalla, sai shi Fir'auna ya juya, bi rukunihi, da rundunar shi. Wa qala, ya ce wa Musa, sahirun, wannan masihirci ne kawai, aw majnunun, ko kuma mahaukaci. Satifiket dama da manzo yake samu kenan, a ce ai wannan mahaukaci ne. To kai ma yanzu in kaga kana wa'azi kowa ya yaba, anya a bincika dai. Ya ce yaya?
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ce fa akhaznahu, sai ko muka kama anne Fir'auna, wa junudahu, da shi da rundunar shi. Sai ce fa nabaznahum, sai muka jefa shi fil yammi, a cikin kogi. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Wa huwa mulimun, yana abun zargi. Sai ya ce yaya?
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Ya ce wa fi adin, haka cikin adawa ma akwai aya ga mai hankali. Iz arsalna alaihim, lokacin da muka aika masu arrihal aqimi, iska mara albarka. Al'aqim shine rishin albarka. Shi yasa Allah ya fassara matar da ba ta samun haihuwa aka ce wa yaj'alu may yasha'u aqima, domin ita haihuwa ɗin albarka ce. Sai dai wanda Allah bai ba ba kullum yana roƙo Allah ya bashi, kuma wanda Allah ya ba ɗin kuma sai ya roƙi Allah ya sa ya samu mai albarkai. Saboda ka san Allah yakan juya rahama ta koma azaba, azaba ta koma rahama. Wani za a iya bashi ɗan, amma ɗan ya zama fitina a wurin shi. Shi yasa kullum a dai roƙi albarka. Sai Allah ya ce wa fi adin, haka cikin lamarin adawa akwai aya. Iz arsalna alaihim, lokacin da muka aika masu arrihal aqima, iska mara albarka. To shi iskan ya yake yi?
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi, iskan ba ta barin komi wadda ta zo bisa shi, inda ta zo kan abu, illa ja'alathu, sai ta sanya shi karramimi, kamar tattaka. Kaji arna suna cewa qala man yuhyil izama wa hiya ramim. To ma tazaru min shay'in atat alaihi, ba ta barin duk abin da ta zo kan shi, illa ja'alatu, sai ta sanya shi karramimi, kamar tattaka. Saboda haka in ice ta tadda, in kututturo ta tadda, kututturo duk riƙewar shi irin na dabino, cewa aka yi fatar alƙauma fi hasar aka annahum a ajazu na khalin kawiya. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya?
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Wa fi samuda, haka cikin samudawa ma akwai aya. Iz qila lahum, lokacin da aka ce musu tamatta'u hatta hinin, ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Lokacin da suka soke taguwar Annabi Salihu, da suka soke taguwar Annabi Salihu, Allah ya ce to ka gaya masu fatamatta'u fi darikum salasata ayyamin, ku ji daɗi cikin gidaddajin ku kwana 3 aka ba ku, duk abin da za ku ci ku ci, abin da za ku sha ku sha, duk abin da kake so na jin daɗi an baka dai kwana 3, ka hole duk abin da za ka yi. To gaya mana yadda za ka ji daɗin abu. Yanzu a gina ma gida na miliyan 100, sabbin amare guda 4, algafarta. Sannan kuma duk abin da ka sani kayan alatu na jin daɗi a kawo shi, a ce to ka ji daɗi kwana 3, ga bindiga nan a ji halbe ka za a yi. Wallahi duk kayan ni'imar da ke cikin gidan ya kara mai. A ce kwana 3 ne ga bindigan nan a ji halbi ne. To haka aka gaya wa mutanen Salihu, aka ce to duk daɗin da za ku ji an ba ku dama ku je ku ji shi kwana 3. Shine fatamatta'u fi darikum salasata ayyamin a can nan kuma wa fi samud iz qila lahum tamatta'u hatta hin fa'atau
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Allah ya ce fa'atau, sai suka yi taurin kai an amri rabbihim, gabarin umarnin ubangijinsu. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, sauko tsawa ta kama su, wahum yanzuruna, suna kallo ba yadda suka iya. To da aka daka masu tsawon nan sai aka ce fa asbahu fi darihim jasimina, a wata wuri fi diyarihim jasimina. Suka wayi gari suna durƙushi a cikin gidajensu. Da aka kwamtsa masu tsawa, kowa sai ya kihe nan inda yake. Shin da suka kihe sun ƙara miƙewa?
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Da suka durƙushen nan fa mastadawo min qiyamin, babu waɗanda suka samu ikon miƙewa daga cikinsu. Daga durƙusan nan sai dai mu haɗu da su kotun Allah. Allah ce wa ma kanu muntasirina, ba su kasance wanda ake taimaka mawa ba. To kafin ai adawan nan, ai samudawa, ai mutanen Musa, Ai akwai arna tuni.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ce wa qauma Nuhin, an yi mutanen Nuhu, min qablu, tuni kafin a san za a yi Samudawa da Adawa. Innahum kanu qauman fasiqin, domin su mutane ne waɗanda suke fasikai. Sai ya ce:
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ce was sama'a, sama, banainaha, mun gina ta ne, bi ayaidin, da hannuwanmu guda biyu. A wata ƙira'a bi aidin, da ƙarfi. Allah ce wa inna la musi'una, lalle mu masu yalwatawa ne, haka muka yi sama a cikin yalwa. Ya ce:
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ya ce wal arda, ga ƙasa nan, farashnaha, mun shinhiɗa ta, fa ni'mal mahiduna, madalla da masu shinhiɗa, shine ƙudura Allah. Sai ya ce yaya?
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ce wa min kulli shay'in, komi da ka sani, da wanda ka tuno da wanda baka samu ikon tuno shi ba, ya ce khalaqana zawjaini, mun yi shi ne nau'i biyu, la'allakum tazakkaruna, ko za ku wa'aztu. Ya ce:
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah ce ku mutane masu hankali, masu natsuwa da hangen nesa, fafirru ilallahi, ku gudu ku tafi wurin Allah, kowa ya naɗe kayan shi ya tare wurin Allah. Inni lakum minhu nazirun mubin, ya ce ni fa mai gargaɗi ne daga wurin Allah, kuma nazirun mubinun, mai gargaɗin a zahiri ba a ɓoye ba. Yace:
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Yace wala taj'alu ma'allahi ilahan akhara, kuma kada ku sanya wani abun bauta tare da Allah. Yace inni lakum minhu nazirun mubin, ni fa mai gargaɗi ne daga wurin Allah kuma mai bayyana gargaɗi. Sai ya ce:
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ce amma akwai mugun hali na mutane wanda tun daga Adawa da Samudawa da Ashabul Aika da Ƙaumu Tubba'i da Ashabul Rassi da mutanen Annabi Nuhu da zamanin Imrana, Lukman, Isa, Yahaya, Zakariya, Dawud, Sulaimana, Iliyasa, Yunusa. Allah ce kazalika, kamar haka, ma atallazina min qablihim min rasulin, mutanen gabanin waɗancan ba su taɓa zowa ba, gabanin mutanen Annabi Muhammad kenan, kafin su mutanen Muhammad su zo, duk sauran annabawan da ake aikowa, mutanen da aka aiko mawa sai sun ce illa qalu sahirun, sai sun ce wannan wanda aka aiko din masihirci ne, aw majnunun, ko su ce mahaukaci ne. Allah ce wannan al'adan mutane ce. Samudawa da suka zo sun ce ma Annabi Salihu mahaukaci ne, sun kuma ce mashi yana da taɓuwar hankali. Haka Adawa sun gaya ma Annabi Hudu haka, haka Ashabul Aika sun gaya ma Annabi Shu'aibu haka, haka Banu Isra'ila sun gaya wa Annabi Musa da Isa haka. Shine Allah ce to yanzu wannan kalma
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Allah ce shin a'a atawasau bihi, shin sun yi ma junansu wasiya ne da ita? Idan mutanen wannan annabi suka zo wucewa suna barin wasiyar kalmai ne ga mutanen annabawan da za su biyo baya? Allah ce bal a'a, ba wasiya ba ce, hum qaumun daguna, su mutane ne masu ƙetare iyaka. Dalilin haka yasa kalmar ta watsu a bakinsu. Shi yasa ya ishe ka aya a yanzu. Yanzu da za ka yi ƙaura, in ka ji an tsangwame ka daga garin Dutsen Ma, da ka koma Sokoto, ko ma ka tsallaka daga nan har Birnin Kebbi, akwai sauran state? In ka je Birnin Kebbi, in kai yamma, duk Najeriya ta ƙare a state daga nan. To da za ka je nan garin ka ce sai Ƙur'ani, duk wani littafi da ba Ƙur'ani ba ƙarya ne. Tsomar za ka je wani ya ce ai wannan ƙalaƙato ne. To ka bar nan, in ka ji wannan kalmai ba haka ce mai ƙalaƙato ba, a'a, shi kawai zai raɗa ma suna. To da daga nan za ka samu mota mai gudu shata, ka ce to na fasa zama can, bari a kai ni Maiduguri. Ita yanzu in ka je Maiduguri akwai sauran state a can? Ya ƙare. To can ma da ka ce sai Ƙur'ani, karab za ka je wani ya buɗe baki ya ce ai Kala Kato kenan, kuma bai san wancan na Birnin Kebbin ba.
Bai da lamba te. A haka kawai shi ma zaka ji ya ce haka. In ka ce to na bari yanzu bari in koma Lagos, in kai kudu akwai sauran jiha? To da ka ce Qur'ani can ma sai ka je wani ya ce maka to in ka ce a'a to bari in dawo Katsina, shi ma jiha ta ƙare idan kai arewa da Katsina a cikin Najeriya. To can ma da zaka ce sai Qur'ani kamar jiran ka ake. To koma Naija shine tsakiyar Najeriya, can ma da ka buɗe baki ka ce sai Qur'ani kawai sai ka ji wani ɗan iska ya ce ai wannan ƙalaƙatun. To kuma shi bai san na can ba, na can bai san shi ba. To shine Allah ce a tawasau bihi, shin sun yi ma juna wasiya ne da irin wannan muguwar kalma? Bal Allah ce a'a ba wasiya ba ne, hum qaumun daguna, yan iska ne kawai. Dole su nemo mugun sunan da za su sama, baka raɗa ma kanka ba, su za su kera su raɗa maka. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya a tawasau bihi bal hum qaumun dagun fatawalla anhum fama anta
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Allah ce duk mugun sunan da za su yi maka fatawalla anhum, kau da kai rabi da su, fama anta bi malumin, kai ba abun zargi ba ne. Zargi nasu ne su suke yi maka, kai a wurin Allah ba abun zargi ba ne. Saboda haka idan mutane sun zarge ka, shi Allah bai zargin ka. Aka tada iqama, aka tada kiyama, kana da matsala? Baka da matsala. Da an je lahira, in dai duk duniya kowa zargin ka yake yi, ashe Allah bai zargin ka. To sai aka ce kuma duk duniya ba a zargin ka, amma shaida kai mutumin kirki ne, wajen jana'iza ka duk mutanen ƙasar nan an hallara, an ma riga an sadakar, an ce wannan ya dace. Ga yawan jama'a, ga kuma mutane suna ma shaida arziki, ashe shi Allah bai yarda da kai ba. Sai aka je lahira, to yaya? Saboda haka ba mu neman shaidan mutane, kuma ba mu jira ka yaba mu, saboda idan ka yaba mu muka yi ma yadda kake so, na san baka da abin da za ka ba mu. Kahin ka ba mu, kai ma kana so, to kana da sauran buƙata, ai kai ma baka yi da biyan taka ba, ko bukatunka sun kare? Bukatunka sun kare kan a gangaro na tsoho da tsohuwa da kannai da yayu da kawunai da gwaggwanni, duk ka biya musu buƙata. Duk baka biya ma danginka buƙata ba. Don haka to ashe babu bukatan mu sai mun burge ka kenan, tunda baka da abin da za ka yi mana. Ba dai ka tsallako goggo da kawu kawai ka ga wani ƙato ya zo daga masu suka ka zo ka ce bari ka biya mai bukatun shi duka, tunda kai ma kana da sauran bukatu baka yi da biya ba. Da haka shi yasa Allah ce fatawalla anhum, annabi kawai da kai rabi da su, fa ma anta bi malumin, kai ba abin zargi ba ne. Zargi kuma su su je su ta ya rage nasu. Sai ya ce fa zakkir, ya ce
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
Hakan yake fa wa zakkir, aka ce Muhammad kai wa'azi, fa inna zikira, lalle wa'azi, tanfa'ul mu'minina, yana amfanan masu imani. Ashe ba kowa yake ma amfani ba. Wani Allah ya kira wa'azin hasara yake zama wurin shi. Ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, sai ya ce wala yazidu zalimina illa khasara. Shi wa'azin bai ƙara ma azzalumai komai sai hasara, saboda za a ja aya a fassara ya musu da ita, ya zama hasara. Allah kuma ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, ba mai jayayya da aya sai kafiri. Ashe da ka ja aya ka fassara, mutum ya ce na ji wannan aya ai haka take, ba wai na ma gardama ba, amma ai Turmuzi shi ma ya yi bayani. Kaga na farko dai bai sai ce aya ƙarya ba ce, zai ce a'a wannan aya da ka faɗi na ji na yadda haka take, to amma ka diba sharhin Zurƙani. Ai tambayar da zaka yi ka ce to cikin annabawan Allah wani annabi ne Zurƙani? To abin da Allah bai aiko shi ba, ajin kaɗai da kai da shi ba, in ya bi Allah na kirki ne, in bai bi ba na banza ne, kai ma kuma haka ne, in ma akwai shi.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa zakir, annabi kai wa'azi, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa'azi yana amfanan masu imani ne. Ya ce wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci aljanu wal insa da mutane ba, illa liya'buduni, sai dai dan su bauta ma. Amma
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ya ce ma uridu minhum min rizikin, bani nufin arziki a wurinsu, ba wani abu da nake nema su bani. Wa ma uridu an yut'imuni, kuma bani son su ciyar da ni. Saboda haka duk abun da ka sani in ka je lahira ba a tambaya kashi in ba bauta ba. Duk kayan da ka gani duniya, kana iya mutuwa baka mallaki mota ba, baka mallaki gida ba, baka yi kuɗi ba. To in ka je lahira Allah ba zai tambaye ka ya ce to kai me kake jira, ya aka yi baka yi kuɗi ba? Ko ya ce don mi kai ka zanna kada wa ka mutu gidan haya? Ba za a yi ma wannan tambaye ba. Amma batun bauta baka da wani dalili sai Allah ya tambaye ka dan mi baka bauta mashi ba. Dama dalilin bauta aka halitta ka, asalin halitta ka dalilin bauta ne kawai. Duk abun da kaga ka nema ko ka ci ko ka sha dan ka ji daɗin bauta ne. Na gaya ma asalin tahiyya daga cikin cikin uwarka ne za ka lahira, aka ce biya duniya yi guzuri, kai kawai ka kwance kayanka ka ce na ga wuri. Aiko da ganin duniya kai ka san ba ta kama da abin dawwama ba, tunda kullum aya kake gani ta ishe ka. Kai ne ake taddawa ƙofar gida a ce sallamo babanku. Yanzu kuma ba wai magana ƙofar gidanku ba, duk ƙofar gidan duniya ba mai aika kai ce je ka sallamo mai gidan. Babu. Ba ƙofar gidan da za a ganka a ce shiga ka sallamo mai gidan. Da kuma kowane ƙofar gida baka da gihi, kawai da an ganka ca za a kai shiga ka sallamo mai gidan nan. Kuma idan ka shiga cikin gidan daidai kake da ka leƙa ɗakin, kuma ba wanda zai ce ka yi laifi, daidai kake da haka. To don Allah ƙirga man yaushe rabon da a ce ma haka. To yanzu yanda ake aika ka ka sallamo wani, haka kuma ake aikowa a sallamo ka. Za ku zo ku kewaye babanku ku ta aza mashi bukatu, wannan ya ce kaza za a sayo man, wannan ya ce mota, wannan ya ce jirgi. Wai sabtun jirgi ba sai ka fara tahowa ma yaro ya ce sawo man jirgi, ka ji fa. Ko duk zuri'a kuma mai jirgi. Ce sawo man jirgi. To yanzu wannan abun ne da kuke zuwa kuna ma babanku, yanzu shi ake kewayewa ana maka. Duk abun da kaga ya kashe ma uba, wallahi bai barin ka. Dan in dubara ce da hikima da azanci da wayo ya hika. Tunda Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi bai hango shi. To ka diba irin yadda mutuwa ta yi kwance-kwance ta kashe ubanka, kuma in ubanka na nan tambaye shi sha labari shi ina nashi uban. To duk abin da kaga yana haka wallahi bai barinka. Kuma juye ne kamar yadda nake ga duk bayan shekara 100 sai an yi wannan juyen. Yanzu shekara 100 da ta wuce dukkan mutanen nan ba mu ba ne, amma kuma ko lokacin dutsen mai na nan akwai al'umma, amma kuma yanzu ko guda babu cikin wancan al'ummai. To yanzu nan gaba wata shekara 100 da za ta zo, duk wanda ka gani wurin nan babu shi, kuma dutsen mai na nan in duniyan na nan cike da al'umma ta mafi haka cika, amma duk cikin waɗanda ke dutsen ma kuma ba su ba ne. An yi juyen bakin mai. To haka duk duniya yadda kaga duniyan nan ta cika, kaga da yanzu duniya maƙil take da al'umma, duk birnin da ka je ya cika.
To ina tabbatar maka shekara 150 da ta wuce ba su ba ne, wata shekara 150 da za ta zo kuma waɗannan al'umma ba ko guda, kuma duniya ta haka cika, duk an canza su. Amma da yake ɗauki ɗaya ɗaya ake, ba lallai ka ankara ba. A kashe duk da ka gani mutuwa ake yi kawai don bata shahe ka ba ne wata. Idan annoba ce aka yi aka ce mutane kaza sun mutu, nan zaka ga tarin al'umma, amma da guda guda duk bayan shekaru an girbe wasu da yawa. Amma kai ka ga wurin zama haka miƙe ƙafa hada cin iyakar gona. Kuma iyakar da ka ci duk in kiɗin ƙoƙari yake mata bata dame. Amma kai haka ga wuri. Sai Allah ce inna Allah huwa razzaqu, Allah shine mai arziki, mai arzikin da ke son roƙo. Saɓanin mai arziki irin na ɗan adam, shi arziki irin na ɗan adam duk wadata ta bai son roƙo ko nawa gare. Amma shi kuma Allah shi roƙon ma yake so, har ma ya ce in baka roƙa ba kayi laifi. Ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shi roƙon ma yake so. Yace inna Allaha huwa razzaqu, Allah shine mai yawan arziki, zul quwwati shine ma'abocin ƙarfi, almatinu mai ƙarfin gaske. Da kalmar quwwa da kalmar almatinu dukkan su ƙarfi ne, amma almatinu tana gaban alquwa. Da shadidul mihal, almihal shi ma ƙarfi ne, yana da bambanci da kuma almatinu da alquwa. Sai ya ce yaya?
وإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Ya ce fa inna lillazina zalamu zanuban misla zanubi ashabihim. Ya ce fa inna lallai lillazina zalamu ga waɗanda suka yi zalunci, zanuban suna da gugarsu mangalarsu wadda za a sa masu laihinsu, misla zanubi ashabihim, kwatankwacin gugan waɗancan abokansu na baya da suka yi laifi. Kowa cikin tashi jikai za a sa mashi laifin shi. Bai yiwa kai kai laihi a sa cikin jikar ƙananka, ko ƙananka yayi a sa cikin jikkarka, ko mutanen Annabi Muhammad su laifi a sa cikin jikar Adawa, ko Adawa su laifi a sa cikin jikar Samudawa. Zanub shine guga, wannan ta jawo ruwa, an buga misali da ita ne cewa kowa da mazubin zunubin shi, waɗancan mazubinsu daban kuma naku daban. Saboda haka in ka ji lahira naka za a auna, shi ma nashi za a auna. Ba yanzu in kai laifi ba da an magana ka ce to ai mu da sauƙi ma ga abin da su Fir'auna suka yi. Laihin Fir'auna daban, naka daban. Kuma kai in dai har laihi sai ka tuno na gabanka kaga kai da sauƙi sauƙi, to alama ce ta Allah bai son ka da rahamashi, baka da niyyar tuba kenan. A'a, ya kamata ɓangaren ibada ne za ka riƙa kallo na gabanka, amma ɓangaren laifi riƙa kallo na baya, kai ta ragewa. Amma in dai ɓangaren zunubi ne kana kallo na gabanka, to kai baka da ranar gyara. Sai Allah ya ce fala yasta'jilun, kar su nemi gaggawa ta na azaba kenan. Fawailul lillazina kafaru.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ce fawailun kalimatu azabin aw qila wadin fi jahannama, kalma azaba ko kuma wani kwari ne na musamman na cikin wutar jahannama ya tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, min yawmihim allazi yu'adun, daga wunin nan nasu wanda ake masu alkawari. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Yaya? Eh, na ga muna da tambayoyi ɗimbi da yawa, na ga ka tara wasu ƙasa, ka tara wasu sama. Akwai tambayoyi da yawa, sai mai addu'a, sai ka karanta mana tambayoyi.